Abu na uku wanda ya kamata mu yi magana a kai kafin mu dakata, ita wannan dabba, me dalilin fitowanta, me hikimar fitowanta? Akwai aikin da za ta yi, babu shakka. Shi ma an samu hadisi da ya inganta daga manzon Allah, hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhruju dabbatu, ita wannan dabba za ta fito daga ƙasa, fatasimun nasa ala karatimihim, za ta yi wa mutane sunaye akan hancunansu, alama akan hancin kowa. Wannan dabba za ta sa alama a fuskarka. Summa yu'maruna fikum hatta, sannan Allah ba zai ɗauke duniyar a lokacin ba, duniyar ba za ta ƙare daidai wannan lokacin ba. Amma dai kamar yadda ka ji, aikin ƙwarai ya ƙare ga wanda bai yi shi ba, amma wanda ya saba aikin ƙwarai, shi kuma daga lokacin zai ci gaba da aikin ƙwarai kuma yana samun lada. Shi yasa kar ka yadda ka bar abin da ka aiki na alkhairi. Misali, idan kana yin walha raka'a biyu, to kar ka fasa. Doran da ka samu dama sai ka ƙara, amma dai kare gaza biyu. To irin wannan, duk wanda ya saba ibada, idan wannan dabbar ta bayyana, idan ka ci gaba da yin ibadar ka, za a baka lada, domin dama ka saba kafin zuwan dabban. Wanda bai saba ibadar ba shine ba zai samu ladan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yu'ammirunakum fihim hatta yashtari ar-rajulu al-ba'ira. Za a dinga cinikayya a tsakani, har ma za ka ga mutum ya sayi raƙumi a wajen wani, sai a tambaye shi, mimman ishtaraitahu, waye ya sayar maka da raƙumi? Sai ka ce ai ishtaraituhu min ahadil mukhattamin, ɗaya daga cikin mutanen da aka yi musu alama a hanci shi ya sayar min da dabba. Wato annabi yana nufin dabbar za ta yi wa mutane alama a jikinsu, alamar tsira ko alamar taɓewa. Tun ba a mutu ba mutum ya san makomarsa. Wannan hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 322, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2927. Illa dai a ƙarshe abin da ya kamata mu faɗa, idan kana duba littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, akwai tafsirai daban-daban waɗanda sun yi ta ƙoƙarin bayani game da ita wannan dabba. Duk wata magana da za ka ji game da dabban nan ba gaskiya ba ne. Misali, a ce maka dabban ga jinsin halittanta ko kuma ga siffarta, ba gaskiya ba ne. Babu wata hujja da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu inda manzon Allah ya ce ga jinsin halittar wannan dabba. Allah dai ya ce mana zai fitar da dabba daga cikin ƙasa. Dabban nan tana daga jinsin wani halitta, misali raƙumai ko shanu ko awakai. Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba. To sannan me siffofinta? Nan ma babu bayani. Amma tunda Allah maɗaukaki ya ce dabba, mun sani dabba ita ce abin da ke tafiya a doron ƙasa. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Kaga ya nuna dabba ita ce take tafiya a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi. Don haka a nan Allah da ya tabbatar mana halitta ce za a fitar daga doron daga cikin ƙasa. Wannan halittar ba mu san daga wani jinsi ba ne. Wannan shine bayanin Ibnu Kasir in ka dubi tafsirinsa. Hazihi dabbatu takhruju fi akhir zamani inda fasadin nasi. Yaushe ne wannan dabba za ta bayyana? Dabban za ta bayyana ne a lokacin da halayen mutane suka lalace. Ai in ka lura, halaye daɗa lalacewa suke, muna daɗa ci baya, ba gaba muke ci ba. Allah ka tsare mana imani. To lokacin da halaye suka gama lalacewa, in ji Ibnu Kasir, wa tarkihim awamirillah, lokacin da mutane suka yi watsi da umarnin Allah, wa tabdilihim ad-din al-haq, an riga an canza addinin gaskiya, an yi watsi da maganar manzon Allah, ba a damu da cewa Allah ya ce, Annabi ya ce ba. To irin wannan lokaci ne wannan dabba za ta fito. Haka ne ya zo cikin bayanin al-Imam Sa'adi. Al-Imam Sa'adi a tafsirin Suratul Namli, a tafsirin sa Taysirul Karim Rahman, ya ce lam yazkurillahu wa rasuluhu kaifiyata hazihi dabbati. Allah da manzonsa ba su bayyana mana siffar wannan dabban ba, wa inna ma zakara asarha wal maqsuda minha.
Illa dai abin da Annabi ya faɗa shine tasirin ita wannan dabba lokacin da za ta bayyana da kuma abin da za ta yi. Wa annaha min ayati llahi, tana cikin ayoyin Allah, dabba ce da za ta yi magana da mutane ko mutane za su ji. Shi ma ya tabbatar da wannan. Haka nan al-Imamu Shaukani, malaman tafsiri da yawa sun kawo bayani game da ita wannan dabba. Don haka duk inda kaga siffa an yi bayani game da siffanta, wannan bai tabbata ba, ba gaskiya ba ne.